Mai tambaya ta farko ina tambaya cewa Allah ya gafarta malam, matar da mijinta ya ce ta tafi gida amma ba saki ba ne, ta yi wani laifi ne da yake son a je a yi mata faɗa ko a je a tattauna. Shin wajibinsa ne ya ciyar da ita? Idan kuma ita ta tafi da kanta da sunan yaji, shi ma wajibinsa ne ya ciyar da ita har da tana gidan nasu, ko kuma a'a ba sai ya ciyar da ita ba?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Idan mutum ya auri mace, nauye-nauyen sa ta gaba ɗaya yana kansa. Abin da ya shafi ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, abin da ya shafi asibiti, gurin kwana, haƙƙin mu'amala aure, iliminta, da mutunta ta da iyayenta da danginta, da kuma yi mata kyakkyawan mu'amala da ba ta haƙoƙi na zamantakewa. Amma idan mace ta fita ba da izinin mutum ba ta tafi gidansu, to wannan kuma ciyar da ita ya sauka kansa.
Na'am.
Ba zai dinga tura mata abinci gida matuƙar ba shi ya ce je ki gida ba. Amma in shi ya ce je ki gida, kaga da izininsa ta fita, shi ya tura ta gida.
Haka.
Tunda shi ya tura ta gida, kaga shi ne zai ci gaba da kai mata abinci da sutura da magani da komai, shi zai ci gaba da yi domin shi ya ce ta je gida. Amma idan ita ce ta fita, ba abin da ya faru haka kawai ta fita, to wannan dama mazhabar mu ta Malikiya sun ce tunda ba shi ya ce ta fita ba, ba zai ci gaba da ɗaukar nauyinta ba.
Na'am.
Domin ta fita babu izininsa, ta tafi gida ba da saninsa ba, ta saba masa, saboda haka ba zai kai mata abinci ba, ba abin da zai dinga mata har sai ta dawo tukunna, ko ta faɗi dalilin da ya sa ta fita.
Haka. Haka. Haka.
Amma in shi ne da aka bambanci guda biyu, ko ta fita ba da izininsa ba, ko kuma shi ya fitar da ita da izininsa. So idan matarsa ce ya ba ta izini ta koma gidansu, kaga har yanzu nauyi yana kansa domin shi ya ba ta izini ta je gida.
Na'am. Haka.
Yadda take zaune a gidansa take da nauyi, haka nan ta koma gidansu da izininsa zai ci gaba da ɗaukan nauyinta.
Haka.
Amma ita ce ta zuciya ta fita ta ko ta yaji ko ta bar gidan, to wannan ko ba wanda ya ce a dinga kai mata abinci tare da ita ta yaji ba da izininsa ba, ba da yardarsa ba, ba da amincewarsa ba.
Haka. To Allah ya datar da mu.